Assalamu alaikum warahmatullah. Zancen cire wuta da ruwa aka yi, ruwa aka yi, iska ya kakka da manyan poteau a Arlit, kuma wai wasu 'yan kwananaki Arlit ma babu wutar lantarki. Daga baya dai alhamdulillah an dawo da wuta, abu ne a jinjina ma wanda suka yi aiki. Amma yanzu tambaya ne 'yan uwa fa, mu yi tunani. Arlit ne fa aka ce sun yi kwana da kwanaki babu ruwa don poteau-poteau wanda yake kai musu electricity ya faɗi. Arlit ba zancen Niger ba, ba zancen Afrique de l'Ouest ba, ba zancen Afrique ba, ana zancen duka duniya. Wajejen nan shine wani a ce na biyu, wani bin a ce na uku, yanzu da muka ɓata ma Turawa rai a ce shine na biyar a wurin hiddo uranium a duka duniya. A ce Arlit, garin da ake hiddo ma duniya gaba ɗayanta uranium, kai mishi electricity ake, ba shi yake ba da electricity ba. Abu ne ya tabbatar mana da cewa shekara 60 da aka yi ana hiddo uranium a cikin ƙasarmu Niger, har ma charbon wajejen su a Mutirozori bai yi ma ƙasarmu ta Niger amfani ba. Abu ne ya nuna mana da cewa duka shugabanninmu da ministocinmu wasu na energy ko ma na menene da suka huce shekara 60 nan ba su yi ma Niger amfani ba. Shi abin da ya nuna mana da cewa ƙasarmu yanzu ne ma ake neman gina ta, duka duka hayaniya ce. A ce garin da yake hiddo ma duniya gaba ɗaya uranium, wai dan an yi ruwa, dan an yi iska, ya zub da poteau da za su kai mishi electricity, kuma sun yi kwanaki babu. To Niger gaskiya mu sake tunani, ministocinmu mu sake tunani. Da fatan yanzu zan mu yi fondation. Yanzu ne za a yi fondation, yanzu ne za a tona rami a sa fondation a gina Niger. Gaskiya Niger ba a gina ta ba, kuma muna Allah ya isa ga duka wanda suka yi shekara fiye da 60 kin nan suna mana ƙarya, suna zaluntar mu, suna satan kuɗin mu. Kuma muke addu'a yanzu wanda su suke nan suna mulkin za su kama don a yi ginin na gaske, tunda yanzu ne ake ginin Niger, mu gaya ma kanmu gaskiya. Allah ya sa mu dace.